Talakan Mutum, babi na 11. Bismillahirrahmanirrahim. Da sauri na maida idona na kulle saboda hasken da ya haska min idona. Ga kaina da na ji yayi min nauyi. A hankali na fara bin ɗakin da nake da kallo, cikin mamakin yadda aka yi na ganni a nan. Sani na cikin mota muke tare da Faƙiri. To yaya aka yi na ganni a nan? Zabura na yi na miƙe da wani tunani ya faɗo min. Kar a ce sayar da ni Faƙiri ya yi. Don tun shan Fanta da ya ban, ban ƙara sanin inda kaina yake ba. Maganin bacci kenan ya sa min? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuka na fashe da shi. Shikenan, ashe daman ba so na Sale kake ba? So kake ka sayar da ni? Na shiga uku. Wayyo mama, baba, ka zo ka taimake ni. Ihu nake ina kuka tare da tsalle, hawaye na min zuba. Na doshi ƙofar da ke kallo na. Na shiga jijjiga ta don ta buɗe. Amma ko gezau. Har na gaji da girgiza ta na dawo na zauna a ƙasa ina ci gaba da kukana. Tun ina kuka da ƙarfi har ƙarfina ya ƙare. Ba ka jin komai sai sheshsheƙana tare da ajiyar zuciya. Cikin mintoci ƙalilan har na canza kamanni. Fuskata ta yi jajir, abinka da fara. Idanuwana kuwa sun kumbura. Wani tunani ne ya faɗo min, da sauri na shiga kare ma ɗakin kallo ina neman inda zan ga agogo. Ƙarfe 10 har da kwata. Wato na yi baccin awa 12. Duk ba sallar da na yi. Miƙewa na yi jiri ya kwashe ni saboda yunwar da ke ƙwalalar hanjina. Haka na tunkara na tura ƙofar da nake tsammanin ta bayi ce. Don ƙofofi biyu na gani. Ban tsaya ƙare ma bayin kallo ba, na ɗaura alwala don gabatar da sallar da suka kubce min. Sannan na roƙi Allah ya kuɓutar da ni. Turus na tsaya, ganin wasu haɗaɗɗun kuloli guda uku ajiye saman wani glass table da ke ijiye gefe cikin ɗakin. Komai da mai cin abinci zai buƙata an ijiye a wurin, hatta ruwan da zan sha da drinks. Mamaki ya kama ni. Yanzu da shiga na bayi har an shigo an ijiye waɗannan kayan kuma ban ji motsi ba. Waige-waige nake na ga ta inda ya shigo ko alamar da zan gani. Amma babu. Cire duk wani tunani da ke raina na yi. Na hau kan darduma da na gani shimfiɗe na tayar da sallah. Kaf na ranka sallolin da ke kaina, sannan na fara addu'a ina hawaye. Ban gama wannan addu'an ba na ji wani natsuwa ya sauko min. Duk wani fargaban da ke tare da ni ya gushe yanzu. Addu'ata kawai Faƙiri nake buƙatar gani, tare da sanin wane hali yake ciki. Kukan da cikina yake ya sa na kalli sashin da aka ijiye abincin. Bubbuɗe kulolin na fara. Best food ɗina na ci karo da shi. Jollof ɗin spaghetti da ya ji kayan lambu sai hanta da aka yayyanka ƙanana a ciki tare da kifi, kamar dai yadda nake so. Ɗayar kulan kuwa farfesun kan rago ne, shi ma sai ƙamshi ke tashi. Ina buɗe ɗayan ƙamshin masoyina ya min sallama, soyayyen kifi. Dan Allah ya sa min bala'in ƙaunar soyayyen kifi. Idan kana son burge ni, to ka haɗa ni da soyayyen kifi. Mamaki na shiga yi, ta ya aka yi duk mafi soyuwar abinci na aka kawo min? To waye ne wanda ya min wannan sani? Kaina har yanzu a kulle yake, na rasa inda zan kama. Bayan haka, ga tunanin inda Faƙiri ya maƙale, don ni a ɗaukata sato mu aka yi ko kuma sai da ni Faƙiri ya yi don ya yi kuɗi. Amma zuciyata ta ƙi bani haɗin kan sayar da ni Faƙiri ya yi. Ganin yunwa tana shirin kai ni ƙasa ya sa na jawo abincin na shiga ci. Murmushi ya yi bayan ganin ta fara cin abinci. Laptop ne a saman cinyar shi yana kallon duk abin da take tun daga farkawanta har kukan da ta ci. Da farko hankalin shi ya tashi ganin kukan da take har yana shirin zuwa wurinta. Sai ya ga ta miƙe ta shiga bayi. Mai da bayan shi yayi ya jinginar a jikin doguwar kujeran da yake zaune kai. Cikin haɗaɗɗen bedroom ɗin shi da ya amsa sunan shi. Sanye yake da gajeren wandon kayan bacci, jikin shi babu riga sai faffaɗan ƙirjin shi mai cike da baƙar lallausar suma a waje.
Suman kanshi na cikakken Bafullatani sai ƙyalli yake. Da gani ba ƙaramin kuɗi aka kashe ma sumar ba. Ido ya lumshe yana shafa ƙirjin shi. Wani irin feeling ya ji yana taso mai, nan take idanuwan shi suka canza kala. Miƙewa yayi yana tangaɗi ya shige wata ƙofa da take fuskantar shi. Hajar, na faɗa miki ki bi komai a hankali. Idan Suleiman ya ji kin san yadda za ku kwashe, don ba kirki yake da shi ba. Hajiya Sa'adatu ta faɗa ganin yadda Hajar ke ta shiri. Taɓa baki Hajar ta yi. Na faɗa miki Momi, kin ƙi ganewa. Ni fa tun da aka ce ya Suleiman ya dawo hankalina ba zai taɓa kwantawa ba sai mun yi tozali da juna. To yanzu me kike nufi? Ta tambaye ta. Cikin shagwaɓa ta ce, Momi, can gidan Hajiya Umman zan tare har sai mun yi ido biyu da shi. Ko kin manta da kwallin boka ne? Rungume ɗiyar ta yi. Haka fa ɗiyar albarka. Ashe kanki yana ja. Ki rinƙa haɗawa da kwarkwasa da kisissina. Kina mashi fari da waɗannan idanuwan naki. Na san halinki, don Allah ban da shirme. Wannan karon sai na zo miki da ya Suleiman har gidan nan Momi. Allah ya sa ɗiyar albarka. Shafa kan shi yayi. Ba ƙin kawo ta na yi ba Umma, akwai shirye-shiryen da nake. Faƙiri ya faɗa. Suna zaune falon Hajiya Umma ya zo gaishe ta. Ɓata fuska ta yi. Suleiman, ka fita idona. Wani irin shiri ne wannan? Tun yaushe nake bin ka ka dawo da matarka nan? Yanzu na samu ka ɗauko ta, sannan ka killace ta, ka ƙi kawo ta ta ga danginka, ka hana kowa shiga gidanka? Ayya Suleiman, kana da gaskiya kuwa? Dariya ya yi. Umma Allah ba abin da nake aikatawa. Abu ɗaya ne na sani. Ba na son kowa ya raɓe ta yanzu cikin wa'innan gurɓatattun. Sai na gama sanin cikakken inda ta dosa. Allah ya shige mana gaba. Amma ina so ka sani, duk abin da za ka yi ka tabbatar baka cutar da ɗiyar mutane ba. Hajiya Umma ta faɗa cikin sanyin murya tana tuna abin da ya faru shekarun da suka wuce. Yau tsayin kwana 5 kenan da tsintar kaina cikin wannan gida. Zan ce ko ɗaki, wanda duk abin da nake buƙata ina samu. Amma daidai da rana ɗaya ban taɓa ganin wanda yake min hidima ba. Sai dai na farka na ga an kawo min karin safe, haka na rana shi ma, sai dai na gan shi. Wallau ina bacci ko na zagaya ban ɗaki, zan fito na tarar da shi. Babu wayata ba abokin hira, sai TV da yake ta faman aiki kullum. Ban taɓa yunƙurin kashewa ba, balle na kunna, amma gari na wayewa zan ga ta fara aiki. Sannan duk lokacin bacci na zan ga ta ɗauke da kanta. Tun ina cikin fargaba da tsoro har na sa ma zuciyata dangana. Ido na tsira ma ƙofar da na ji ana ƙoƙarin buɗewa, tare da miƙewa tsaye ina jiran ganin wanda zai shigo. Mutuwar tsaye na yi, bakina na rawa. Faƙiri, Sale, tsabar ruɗewa har na rasa sunan da zan kira shi da shi guda ɗaya. Wannan wani Salen ne daban, ba nawa ba. Tun daga yanayin shigar shi da kayan da yake sanye da su, na san wannan ba faƙiri ba ne. Wani kyau na musamman na ga yayi, fatar jikin shi, idan idona ba ƙarya yake nuna min ba, har da ƙyalli yake. Ga sumar kanshi ko na wata macen albarka. Wurin kyan shi, tsadaddan murmushin shi mai tsada ya sakar min. Hi babe, ya kike? Bakina buɗe ban samu daman ce masa komai ba, har ya iso dab da ni. Hannun da ya sa ya shafi gefen fuskata ya sa na dawo duniyar mutane. Daman kai ne ka kulle ni a nan? Me nai maka? Murmushin da ke ƙara mishi kyau ya yi. Kina mamakin ganin ki a nan ne? To ai bai kamata ki yi mamaki ba. Kin manta da burinki? Kuka na fara. Don Allah kar ka min haka. Na faɗa ina roƙon shi. Dariya ya yi, sannan ya koma ya ɗinke fuskar shi. Za ka ce bai taɓa sanin yadda ake dariya a duniya ba. Kin manta burinki kenan? Shekaru 2.5 kenan ina dakon lokacin da zan tabbatar miki da maganarki. Yanzu lokaci na yayi. Faƙiri, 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 sunana kenan a harshenki, har da mutanen garinku. Yanzu ne za mu buga wasan daga ni sai ke. Burin Nadi alwashin Nadi. Welcome to Suleiman Sufyan Zaɓe Mission. A kafta my Nadi, my Nadi. Bai bani damar magana ba ya juya ya fita. Durƙushe nake ina kuka inda ya bar ni. Tunani na shiga yi, wane buri ne Faƙiri yake magana a kai har tsawon shekaru 2.5? Yanzu yana nufin haka zan yi rayuwa a cikin wannan ƙuntataccen ɗakin? Wannan yinin cikin tashin hankali na yi shi. Na yi kuka har na gaji. Shin wace buri na yi wanda Suleiman yake magana a kan shi? Na yi iyakar tunanina na rasa. Wanda sabon tashin hankali na shi ne rashin sanin wanene Faƙiri. Ta yaya ya koma Suleiman mai arziki? Menene manufar shi na kulle ni a nan? Idan na yi wani tunani sai na ƙara fashewa da kuka. Ƙila sayar da ni ya yi ko kuma rama wulaƙancin da na mai zai yi. Idan kuma haka ne, to na shiga uku. Idona sun kumbura saboda tsabar kukan da nake. Wannan yinin ban sa komai a cikina ba, kuma abin mamaki, har ƙarfe 4 ba wanda ya kawo min abinci yanda aka saba. Balle abin ya dame ni daban ba wannan ba. Sallah kaɗai ne kawai ke tada ni daga zaunen da nake. Ina jin kiran sallar isha'i da aka yi ya sa na kalli agogo. Har aka idar da sallar ina zaune don yanzu kukan zuci nake ba hawaye. Gashi ya ɗauke min wayata. Don ba kalar neman da ban mata ba na rasa ta. Miƙewa na yi na shiga takawa a hankali saboda yanda nake jin jiri yana kwasata. Ban yi wata tafiya ba, wata hajijiya ya kwashe ni ya maka da ƙasa. Ƙarar wahala na sake tare da dafa kwankwasona. Kuka na sake ina ƙoƙarin miƙewa, na koma na faɗi. Idanuwana suna ƙoƙarin kullewa, duhu ya mamaye ganina. Daga nan ban ƙara sanin inda nake ba. Wani kalar zabura ya yi, har laptop ɗin shi da yake kallo yana faɗuwa. Cikin matuƙar tashin hankali yake ƙoƙarin fita daga falon da suke zaune shi da Abbas. Da sauri Abbas ya riƙe mashi gefen riga. Ganin lokaci ɗaya ya zabura suna hira. Lafiya kake? Wani abun ne ya faru? Ya tambaye shi bayan shi ma ya miƙe. Cikin tashin hankali ya ce, Abbas, zan kashe yarinyar mutane. Cikin rashin gane inda maganar ta dosa Abbas ya ce, wace yarinyar mutane? Ban gane ba. Bai tsaya ba shi amsa ba ya shige cikin wani dogon kwarindo da ke dab da ƙofa sai sauri yake. Abbas sai bin shi yake shi ma cikin sauri. Faɗi yake, Nadi, Nadi please. Bai tsaya ko ina ba sai gaban ƙofar ɗakin da Nadi take ciki. Dakatawa Abbas ya yi ganin inda ya dosa. Abbas, Abbas, call doctor. Abin da ya faɗa kenan bayan shigar shi da ɗakin. Tarairaye yake da ita saman cinyar shi sai faman shafa kumatunta yake. Wake up please Nadi, wake up. Shine sambatun da yake yana ta faman murza tafin hannunta. Ƙwanƙwasa ƙofar aka yi kusan sau uku sannan ya ji. Yes, come in. Shine abin da ya faɗa.
Abin da ya faɗa. Abbas ne tare da likita Bilal suka shigo. Da sauri likitan ya tsugunna gabansa. Hannunta ya kama ya dudduba. Yallaɓai, ko za ka ɗaura ta saman gado? Saboda tana buƙatar agajin gaggawa yanzu. Ba tare da kula likitan ba ya ɗauke ta kamar ya ɗauki 'yar tsana. Haka ya ɗaura ta saman gadon ya jawo bargo ya lulluɓe ta zuwa ƙirjinta. Sai faman cin magani yake. Zama ya yi ya ɗaura kanta saman cinyar shi. Aune-aune likitan ya yi sannan ya rubuta wasu magani. Gashi yanzu yanzun nan a sayo wannan, ina buƙatar waɗannan alluran. Abbas ya ansa don sawowa. Don ya san ba inda Suleiman zai je a yanda ya rungume ta. Kamar ba shi ba ne ya jawo mata shiga wannan halin. Drip doctor ya ɗaura mata. Ba abin da Suleiman yake sai faman kallonta. Hankalin shi bai kwanta ba sai da ya ga numfashinta ya dawo. Daga nan ta ci gaba da bacci. Insha Allah ba wata matsala. Yanzu ta samu bacci. Sai dai don Allah ta rage shiga damuwa. Sannan yunwa shi ya taka rawar gani wurin galabaitar da ita haka. Don Allah yallaɓai a kiyaye. Don ɗaurewar lafiyarta.
Faɗin likitan bayan sun fito daga ɗakin. Abbas ne ya amsa da "Insha Allah." Dan gogon ko ɗaga kai bai yi ba daga duba magungunan da yake yi. Kana ganin ba za ka tsaida wannan ƙudurin naka ba? Abbas ya faɗa bayan sun koma ɓangaren Suleiman bayan tafiyar likita. Ba tare da ya kalle shi ba ya ce, "Me yasa ka ce haka?" Fakiri ya tambaye shi. Taɓa baki Abbas ya yi. Kai ma ka sani, zuciyarka ba za ta iya daure ma kallon irin wannan halin da take shiga ba. Ɗago idon shi ya yi ya kafa Abbas da su. Kamar ya zuciyata ba za ta ɗauka ba? Wani abu ka ga na yi? Ɗan rainin sense. Ka manta yanda ka ruɗe daga ganin ta faɗi? Wai shine don ka raina ma kanka hankali kake tunanin za ka ci gaba da pretending? Don Allah, a bar wannan yaudaran haka. Abbas ya faɗa yana hararan shi. Murmushi ya yi tare da mayar da bayan shi ya jingina da cushion ɗin da yake zaune. Ido ya lumshe. Ina matuƙar son ta. Ina son ta. Amma tsoron da abin da Nana ta aikata gare ni ya ƙi barin zuciyata. Gani nake kowacce mace haka take. Balle da na ji burin ranta. Dafa kafaɗan shi Abbas ya yi. Kar ka manta, a kullum ina faɗa maka, yarinta ce ta sa ta yi waccan maganar. Kuma ko kai ma ka san tana son faɗin irinta. Ka bar wahalar da ita. Shi maganar Nana and so on, please take it aside. Ka manta da shi kawai. Suna nan har 10n dare sannan Abbas ya mai sallama ya tafi. A hankali ya buɗe ɗakin tare da shiga. Har yanzu tana bacci. Ruwan ya kalla kaɗan ya rage ya ƙare. Zama ya yi bakin gadon yana kallon ta. Cikin kwana 5 har ta rame, sai dai ta ƙara zama fresh. Fatarta ta yi kyau. Hannu ya sa yana shafa fuskarta da bakinta. Murmushi ya yi. Ko ina bakin tsiwar ya yi? Yana faɗa yana shafa lips ɗinta. Waya ya sa ya yi kira. Bring liquid food in 10 minutes. Madam Rum, abin da ya faɗa kenan ya kashe wayar. Ba a ɗauki tsawon mintuna ba aka ƙwanƙwasa ƙofar. Izinin shigowa ya bayar. Wata dattijuwar mata ta yi sallama tare da shigowa riƙe da tire ɗin abinci. Ajiyewa inda ya nuna mata ta yi. Barka da dare yallaɓai. Ashe Hajiya ba ta da lafiya? Ba na da masaniya. Don yau ban shigo ciki ba kamar yadda ka umarce ni. Na ijiye abincin nata a falo haka na yi. Kuma da na ga ba a taɓa ba, na yi tsammanin ba ta ra'ayin cin abincin ne. Don ba kasafai take cin abincin ba. A gafarce ni Alhaji. Dattijuwar mai aiki ta faɗa tana russunawa. Ba komai, iya, sai dai ki riƙa kulawa. Duk ranar da kika ga bata ci abinci ba, ki yi gaggawar sanar da ni. Insha Allah Alhaji, ko yanzu akasi aka samu. Allah ya bata lafiya, ya tashi kafaɗunta. Amin amin iya, na gode. Sai da safe. Ya faɗa yana bubbuɗe kayan da ta kawo. Ba a jima ba ruwan ya ƙare. Sai da ya cire mata sannan ya shiga bathroom ya haɗa mata ruwa masu ɗan zafi, wanda idan ta yi wanka da su za ta ji daɗin jikinta. Kiss ya sakar mata a saman goshi, sannan ya fita, don ya san tana dab da farkawa, kuma baya son ya ƙara fuskantar ta yau don bai shirya ba. Ki je ki kwanta haka Hajar, dare ya yi. Na gode, Allah ya miki albarka. Hajiya Umma ta faɗa bayan Hajar ta gama shafa mata man zafi a ƙafarta. Murmushi ta yi, amin ummanmu. Ba wani abu da zan miki kuma? Ba komai, duk kin gama. Sai bacci yanzu. Dama wannan yaron Suleiman na tsaya jira, kuma bai shigo ba, ko lafiya? Hajiya Umma ta faɗa. Daman abin da Hajar ke jira kenan. Da sauri ta ce, gaskiya ni ma Umma na yi tunanin lafiya. Don na san yaya duk bayan sallar isha'i yana shigowa wurinku. Ko za a kira shi ne a ji? Tunda kika ga bai shigo ba, kuma bai kira ba, to wani uzurin ne ya tsayar da shi. Yanzu ko dare ya yi, ba za a kira shi ba, yana tare da iyalin shi. Wani malolon baƙin ciki ya tokare ma Hajar maƙoshi. Jin Hajiya Umma ta ce yana tare da matsiyaciyar matar shi da ba kowa ya san ta ba.
Yaƙen dole ta yi tare da miƙewa. To Umma, sai da safe. Allah ya tashe mu lafiya. Kan gado ta faɗa tare da fashewa da kuka. Yau ta yi asaran kwallinta.
To masu sauraro,